سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wallafawar Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na biyu a wannan littafi mai albarka insha Allah, bayan hutu mai ɗan tsawo da aka yi daga yin darasi na farko saboda ibadu da suka zo tsakani da kuma activities na addini da na rayuwa da suka sa tafiye-tafiye na suka yi yawaita. To alhamdulillah, mun gode Allah da ya mana baiwa da haɗuwa a yau 16 ga watan Safar, hijira shekara ta 1447 insha Allahu ta'ala, don ci gaba da wannan darasi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karantawa daidai da aikata daidai da kuma fassara daidai. Kamar yadda na faɗa a darasi na farko, akwai copies na littafin da za a raba fi sabilillahi ƙarƙashin gidauniya na Alwalidain Charitable Foundation, wato Mu'assasatul Walidain Alkhairiyya. Wannan foundation ne da na assasa saboda magabatanmu, mahaifiya da mahaifi, Allah ya kai lada zuwa gare su. So dukkan aikin alkhairi da ke ƙarƙashin wannan foundation ɗin ana yi ne a matsayin sadakatun jariya don lada ya isa zuwa gare su. Muna roƙon Allah ya yi rahama da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da sauran waɗanda suka rigaye mu da imani. Kuma ayyuka da muke na ƙwarai on their behalf, Allah ta'ala ya sa a mizanin ayyukansu na ƙwarai. A littafin na tura wani amintacce da ya siyo kofi guda 1,000 a Saudi Arabia wanda za a raba fi sabilillahi. Ban ƙirga su ba, amma dai na san shi amintacce ne, so ba lokacin zama ka ƙirga. Akwai na ɓangaren iyaye mata, an ba wa mata su raba. Akwai kuma ɓangare na iyaye maza a nan wurin da za a raba. Idan Allah ya sa ba su isa ba, in an samu dama za a ƙaro wasu daga baya insha Allah. Sannan akwai soft copy na littafin wanda yake za a iya karantawa a waya. Shi ma ina fatan za a mai da shi available ko da a kafofin sadarwa na zumunta da kuma emails ga wanda suka gabata, ana iya ba su soft copy saboda zai sauwaƙa wajen bin karatun ko kuma yin nazarin. Mu dai asali mutanen tsangaya ne kuma gardawa ne. Har a yanzu na fi so in ji na riƙe littafi a hannuna ina karatu. Nakan karanta soft copy a babin darura idan ina tafiya ko ban zauna wuri ɗaya ba, to ina karanta soft copy. Amma in na zauna, na fi so in ji abun doro-doro a hannuna. Haka nake so na ji a hannuna. Tare da cewa mu almajirai ne a kwamfuta, amma dai duk da haka ina samun nutsuwa akan riƙe littafi hard copy, wato in ji shi tsagwaransa, madararsa a hannuna. Babu na littafin suke. Ina ga sai a ba wa 'yan uwa su raba ko? Ban san ta yaya Muhammad Yahaya kai, ina ga sai ka yi coordinating rabawa. Duk wanda zai karɓa sai ya tabbatar da zai iya karanta, sai ka ba wasu raba. Sannan na biyu, banda double.
Kowa ɗaya zai karɓa, babu karɓan guda biyu. Kuma duk wanda ya karɓa, tsakani da Allah ya tabbatar da cewa in ana karanta zai iya bi. Wanda bai iya tada baki ba, ɗan dagaji sosai, to ya haƙuri sai ya iya. Sai dai in kuma wanda suka iya karantawa sun gama samu, wani abu ya saura, to wannan kowa yana iya karɓa. Sai a takaita surutu banda magana. Sai a ba wa masu rabawa da gaggawa insha Allah. Ka ba su su raba. Mutum ɗaya bai yi ba, a ba wani ya zaga, wani ya zago ta baya duka ko ta tsakiya. Ka ba waɗanda aka sani, ga injiniya ma ka ba shi ya raba. Ka ba wa injiniya ya raba. Ka je ta can baya, injiniya. Kuna hana Ustaz Isa littafi a ramma. In an yi tambaya kuma sai in sayar da za ku yi sauran. Duba, fita, ku daina wuciya ta gabana nan, ku daina, saboda masu rekodin za ku bata musu. Ba a haka ko? Ba a yi gaskiya. A darasi na farko ba mu shiga littafin ba, na yi magana ne mai tsawo akan rayuwar Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, tun daga haihuwarsa da aka yi a Unaiza a cikin muhafaza ta Qasim a ƙasar Saudi Arabia. Muka yi magana akan iyayensa da suka haife shi da yarintarsa da malaman da suka karantar da shi tun daga garinsa Qasim ya su Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi, har zuwa manyan ɗalibansa da littattafan da ya wallafa da wanda ya karantar da kuma 'ya'yan da ya haifa da kuma yabon da malamai suka yi a kansa a wajen tarin ilimi, kwatanta aiki da ilimi, kwatanta bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, sanin da makamantansu. Mafhum? Tayyib. So yau da ikon Allah za mu shiga cikin wannan littafi mu fara karatu a cikinsa insha Allahu ta'ala. Wanda suka buga littafin su ne Mu'assasatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Khairiyya, wato Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Charitable Foundation. Wannan na Qasim shine muhafaza tasu. A wannan wuri foundation din yake, suna buga dukkan takaddunsa, wasu da ya a cikin karatuttuka na takrizi, suna rubuta kaset ɗin a gyaggyara, saboda rubutu maganan baki ba ɗaya yake da na rubutu ba. A gyaggyara ya yi sauƙin karantawa sai a buga su. Mafiya yawan wa'azuzzuka da ya ko muhadara suna da karanci, ya fi ba da muhimmanci wajen karantar da littattafai. To mafiya yawa an tara su an rubuta su a tsari na littafi. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, da kuma sauran malamanmu gaba ɗaya na musulunci. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Za mu tashi insha Allahu akan muqaddima. Rahim al-muqaddima. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Littafin waye bai samu ba daga nan? To za a kawo wasu insha Allah.
Akwai kaɗan da aka bari a cikin dubun, to maybe sati mai zuwa za a zo da su. Kai ma ba bismillah. Akwai wani insha Allah ta'ala. A ba damuwa, akwai wani kofi, akwai wani, ba damuwa. Wannan shine al-khutbatul haja. Manzon Allah yakan fara wa'azi da ita, ko khutbar juma'a, ko kuma ɗaura aure, ko abun da ya kama da haka. A wannan khutbatul haja yana fara innal hamdalillah, sai karanta ayoyi guda huɗu da suke wurare guda uku a Qur'ani. Na farko shine a Ali Imran, aya ta 102: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Na biyu, aya ta farko a Suratul Nisa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Wannan zai zama na farko a Nisa'i. Sai aya ta 70 da 71 cikin sura: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wannan asar ya zo a cikin Sunan na Imamun Nasa'i, ya zo cikin littafin Sunan Maja, Imamu Abu Dawud rahimahullah ya kawo ɓangaren sa iya cikin Sunan na Imamun Nasa'i 1414, cewa fiyayyen halitta yakan yawaita fara khutuba ko yin nasiha ko ɗaure da wannan khutuba ɗin. Ita ake cewa al-khutbatul hajja, wato ka neman biyan buƙata a wurin Allah. Fiyayyen halitta, kusan abin da ya tabbata a nassi da aka ruwaito, abin da ba a ruwaito ba ko ba mu gani ba, wallahu, amma abin da aka ruwaito a nassi, wannan shine ya tabbata a bakinsa. Yakan wani lokaci ya tsaya a ainihin inna alhamdulillah zuwa ƙarshe, wani lokaci ya ƙara ayoyin, wani lokaci ya yi amma ba'adu fa inna asdaqal hadithi kitabullah zuwa ƙarshe. Wannan ya sa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya rubuta littafi mai suna Al-Khutbatul Hajja don ya nuna mana muhimmancin wannan khutuban nan. Ko ɗaura aure aka zo, a ƙa'ida ana karanta ta a ɗaura aure. In za a ɗaura aure ana so a fara da ita. Wani zai ce, menene laifi idan wani ya karanta khutuba wadda ba ita ba, misali a wa'azi da ake yi ko mu faɗa? Babu laifi akan haka in wani yayi wani wannan, amma babu kokwanto mafi alkhairin shiriya shine shiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da yin wani abu halal ne, to koyi da shi fiyayyen halitta, abin da yayi ya fi falala kuma ya fi lada a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan ya sa wasu lokuta ne sukan zo gabansa musulunta. Idan suka ce musu magana akan addini, daga ya fara khutbatul haja, gabannin ya kammala wasu sai su musulunta, saboda mafiya yawa Larabawa ne ko suna jin Larabci. So daga sun ji kalmomin da ke ciki, daga waɗannan kalmomin sukan samu, sukan fahimci cewa wannan sako na gaskiya ne, sannan sai su sallama su musulunta. Mafhum? Tayyib. Don haka inna alhamdulillah, lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna sa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafara, wa na'udhu billahi min shururi anfusina. A mafiya yawan riwayoyinta ba su zo da wa natubu ilai ba. A mafiya yawa sun zo wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu, wa sayyi'ati a'malina, da kuma munanan ayyukanmu. Man yahdihillah, wanda Allah ya shiryar da shi, fala mudilla lah, babu wanda ya isa ya batar da shi. Dan Allah ne, duk wanda Allah ya bashi shiriya, wallahi duk duniya ba mai batar da shi. Wa man yudlil, wanda Allah ya bashi a bace, fala hadiya la, duk duniya ba mai shiryar da shi. Ita shiriya ta Allah ne, kuɗi bai ba da shiriya. Kowa kuɗi a duniya, amma Allah bai ba su shiriya ba. Mulki bai ba da shiriya. Akwai wanda sun fi kowa ƙarfin mulki a duniya, Allah bai ba su shiriya ba. Lafiya ba ta ba da shiriya. Akwai lafiyayyun mutane, Allah bai ba su ba. Ɗan dogo Samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ma ‘ya'ya. Baka shiriya, to sai ka zubar da ruwa a ƙasa ka sha don farin ciki. Allah ya maka abin da ya fi komai. Duk duniya babu ni'imar da ta kai ni'imar shiriya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya shiryar da kai, ya baka shiriya, to ya fi kowace irin ni'ima da za a maka a duniya. Kowace ni'ima bayan wannan ribar kafa ce, amma shiriya daga wurin Allah, bawan Allah na ƙwarai mai riko da addini, mai gaskiya da tausayi da riƙon amana da sanin ya kamata, Allah idan Allah ya maka wannan ya fi komai a rayuwa. Mafhum? Tayyib. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzon. Ala alihi, tsira ya tabbata gare shi da iyalansa, wa ashabihi, da sahabbansa, wa man tabi'ahum, da duk wanda ya bi su, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yaumiddini, har zuwa ranar addini, shine ranar kiyama, ranar da addini yake maka rana. Wa sallama taslima, aminci kuma cikakken. Amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku jama'ar da kuka yi imani, ku yi takawa zuwa ga Allah cikakkiyar takawa, kada ku koma ku rasu ku koma ga Allah face kuna masu imani. Allah ya sa ni da ku a cikin masu imani musulmai kenan. Wannan iya cikin Ali Imran aya ta 102. Sai ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Ya ku mutane, ku yi takawa zuwa ga mahaliccinku wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, ya halitta wa ran iyalinta daga gare ta. Ku ji tsoron Allah wanda da shi kuke roƙon juna, ku sadar da zumunci. Ku sani Allah yana kiyaye bisa ga abin da kuke aikatawa. Aya ta farko a cikin Suratun Nisa. Suratun Nisa ita ce sura ta huɗu a Ƙur'ani, Ali Imran sura ta uku idan an fara irge daga sama. Sai kuma ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku jama'ar da kuka yi imani, ku yi cikakkiyar takawa, cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, ku faɗi magana wacce take mai kyau. In za ku faɗa, ku faɗi gaskiya, ku yi aiki da ladabi da sanin ya kamata. In kun yi wannan, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku. Ashe yin takawa da yin magana mai kyau na sa aikin mutum ya gyaru. In dai kana da magana mai kyau, kai ba ɗan tasha ba ne, ka san kalmomi da kake zaɓa ka yi magana, kana da kunya da ladabi da mutunci, to yawanci Allah bai cika barin aikin ka ya lalace ba. Yuslih lakum a'malakum. Amma wanda ba su da ladabi na ilimi, to mafiya yawa aikin su na lalace. Ga irin Zulkhuwaisira, ya taba kallon fiye halitta ya bakar magana. Abubakar Umar bin Al-Khattab, Allah ya karasa, ya ce da'ani adriba unuqa. Manzon Allah ya raba ganima, ya ce ai baka yi adalci ba. Annabi ransa ya ɓaci, amma sai da Umar ya ce da'ani adriba unuqa. Manzon Allah ya ce a cikin tsatsansa za a samu da su huto, in kaga sallan su kare na naka, in kaga azumin su kare na naka, amma mutanen banza ne. Shi yasa lafazin magana in ya zama mai muni ne yakan ɓata aiki. Mafiya yawa masu munin lafazi ba su cika yin kyakkyawan ƙarshe ba. Mafiya yawa ba su cika yi ba, ƙarshen su yawanci bai cika kyau ba, saboda sai sun gama komai sai su warware duk abin da suka yi. Saboda me? Saboda munin lafazi. Shi yasa Allah ya ce in kun yi magana mai kyau, yuslih lakum a'malakum, to zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai kuma gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulahu, wanda yayi manzon Allah, yayi wa Allah da manzonsa ta'a, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya samu rabo wanda yake mai girma. Ni da ku Allah ya ba mu rabo mai girma. Wannan zai zama aya ta 70 da aya ta 71 a cikin Suratul Ahzab. Wannan hadisi yana cikin Sunan na Imam An-Nasa'i, hadisi na 1414, ya kuma maimaita shi a cikin Sunan nasa a hadisi na 1578, saboda malaman hadisi sukan iya kawo hadisi sai kuma su maimaita shi idan buƙata ta kama. In ka duba Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadisi Rasulillah Sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi sahih al-Bukhari, za ka ga yayi ta takririn hadisai. Duk babin da ya buɗe, idan akwai munasaba, to sai maimaita hadisi. Saboda me? Saboda akwai ƙarin ilimi a ciki. Wani lokaci kuma sai maimaita, amma kuma akwai ziyada na ilimi a ciki, sai zama hadisin ɗaya ne ya zo ta hanyoyi guda biyar. A kowace hanya akwai ilimin da wani ya kawo wanda wani kuma ya faku gare shi, sai maimaita a wurin da wannan ke da munasaba. Mafhum? Tayyib. Don haka iya da muhimmanci mu yi riko da khutbatul haja a lokacin gabatar da khutbar Juma'a, lokacin karantarwa, ta'alimat da ake, lokacin muhadarat. Ko da mun yi wani yayi, amma lalle fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wata shari'a a duniya koma bayar shari'a ta Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafhum? Tayyib. Ba sai na tsawaita ba, saboda duk takardun da muka yi a baya kusan kowanne mun yi magana akan wannan khutba din. Muna da dan maimaita bayani kaɗan ne saboda muhimmancinsa. Allah shi sa mu wanye lafiya. Amma ba'at, baya ga haka, فقال المؤلف شيخ محمد بن صالح العثيمين الوهيبي التميمي رحمة الله عليه: فإنه قد يثير هذا الموضوع التساؤل لدى الكثيرين، وقد يسأل البعض: لماذا هذا الموضوع وهذا العنوان الذي قد يكون غيره من مسائل الدين أهم منه، ولكن هذا الموضوع وخاصة في وقتنا الحاضر يشغل بال كثير من الناس، ولا أقول من العامة بل حتى من طلبة العلم، وذلك أنها كثرت في وسائل الإعلام نشر الأحكام وبثها بين الأنام، وأصبح الخلاف بين قول فلان وفلان مصدر تشويش بل تشكيك عند كثير من الناس، ولا سيما من العامة الذين لا يعرفون مصادر الخلاف. ولهذا رأيت وبالله أستعين أن أتحدث في هذا الأمر الذي له في نظري شأن كبير عند المسلمين. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alayhi ya ce, فإنه قد يثير هذا الموضوع التساؤل لدى الكثيرين. فإنه حقيقة قد tabbas يثير هذا الموضوع التساؤل لدى الكثيرين, yana causing wannan mawdu'in, yana sabbabawa, yana jan hankalin mutane da yawa su yi tambaya: me yasa wannan maudu'in, me yasa za a yi magana akan al-khilaf bainal ulama, asbabuhu wa mawqifuna min? Me yasa za a yi magana akan wannan topic? Ƙara wa juna ilimi. In an ce al-khilaf, asali mu da muka yi karatun zaure a wurin dattawa, a babin ladabi ba sa cewa saɓani. Al-khilaf sai su ce malamai sun ƙara wa juna ilimi. Al-khilaf bainal ulama sai su ce ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, asbabuhu, dalilan da ke sa ya samu, wa mawqifuna min, kuma wane mataki mu mabiya ya dace mu ɗauka. Mafhum? Tayyib. Yace da yawan mutane za su ce me yasa magana akan al-khilaf? Al-khilaf saɓani a Hausance, a ladabin malaman zaure sai a ce ƙara wa juna ilimi. Don me? Don yawanci su magabatanmu ba irin na yanzu ba ne. A da in kaga sun yi saɓani ko ƙara wa juna ilimi, wallahi duk abin da ya bayyana kowa Allah yake nufi. Kuma na biyu, kowa yakan yi iya magana ne akan abin da yake da ilimi, abin da bai da ilimi baya sa baki a ciki. To mu kuma a wannan zamanin abubuwa biyu suke sa saɓanin ya yawaita kuma ba a samun mafita. Na farko shine mafiya yawa akan sa baki cikin matsalar da ilimin mutum bai ishe shi ba. Mutum sai ya zauna akan a masallaci, bai yi karatun zamani ba, amma zai iya fatawa akan medicine, zai magana akan technology da ya shafi Bitcoin, zai magana akan cryptocurrency, amma in ka tsaye da shi kace maka bayani, wallahi ba zai iya yi ba. Duk kwa inda baka fahimci matsala ba ka yi fatawa a kanta, to tabba za a samu kuskure akan fatawar. Kuma in za ka nemi ilimin, ba zai yi kace kawai za ka yi magana akan Facebook sai ka samo wanda ya buɗe Facebook ba. A'a, sai dai ka nemo wanda ya san technology ko yake headquarters na Facebook ko kuma ya fice a ilimin, sai ka ce yi mana bayani akan yayi yake. Saboda yin aiki da abu kadai bai sa ka san abu. Saboda me? Akwai abun da yake ɓuya gare ka, maybe yi aiki da kake da shi bai wuce kashi 2 ko cikin ukun ɗarinsa ka sani ba.
Shi za ga idan ana so a takaita saɓani ko ƙara wa juna ilimi, za ga manya-manyan majalisan malamai na duniya, duk abin da ya shafi ilimin duniya ba sa sa baki sai an samu masanan a duk duniya sun zo sun yi bayani wa malamai. Ka duba irin UAE Fatwa Council da ke Abu Dhabi, na United Arab Emirates ne. Shekara 2 da ya wuce za su yi fatawa akan abin da ya shafi artificial intelligence, smart chips da ake sawa a jiki. Sun tara masana technology da masana addini, aƙalla mutum 150. Wancan lokacin sun gayyace ni, na je ni. Kwanan mu 5 a Abu Dhabi ana magana akan technology da malamai gabannin a fara ɗaukan matsaya a kai. Amma mu a nan idan matsala ce ta zo, wani bai taɓa fahimtar abin ba, sai ce wane yi bayani ko kuke yi. A minti 3 za a mar bayani, sai ce a fahimta na wannan haramun ne. Gaggawan haramtar da abu ba a fahimce shi ba, wallahi al'azim, iya cikin babban abin da ya sa duniyar musulmai ta koma baya a ci gaba na kimiyya. Iya cikin dalilai gaggawan haramtarwa. Lokacin da rediyo ya shigo, akwai ƙasashen musulmai suka ce rediyo ma haramun ne, sihiri ne, saboda kana zaune kana jin ana magana a na'ura, suka ce sihiri ne. Sanda aka ɗauki manya-manyan malamai a kai su ɗakin da ake watsa labarai, aka kuma bar wasu a inda rediyo yake kunne, suka yi magana da juna, wanda suke can suka ji na nan, na nan suka koma can suka yi magana, waɗannan na gidan rediyo suka da suka ji, sai suka ce a ashe abin ba sihiri ba ne, technology ne. To gabaninmu ankara an yi nisa gare mu. Wannan fa technology da muke gani a da, duniyar musulmi ta fi kowace al'umma nasara a duniya. In ka ɗauki anatomy, ka ɗauki physiology, ka ɗauki economics, ka ɗauki abin da yanzu backbone na artificial intelligence gaba ɗayansa algorithm ne. Wanda ya fara aiki akan algorithm shine Abu Musa al-Khawarizmi, musulmi ne, sama da shekara 1100 algorithm shine foundation na computer science, shine foundation na artificial intelligence. Babu wani emerging technology duk duniya a yau da za ka yi aiki da shi ba ka yi aiki da algorithm ɗin da musulmi ya yi shi shekara 1100 da yan kai suka wuce ba. Duk abin da ake a gaba ɗaya artificial intelligence yau akan algorithm aka yi building. Shi yasa dukkan system ɗin algorithm ne, kuma musulmi ne ya yi sama da shekara 1100. Ga irin su Ibnu Nafis, ga irin su Ibnu Khaldun, ga suna Ibnu Haitham, duk kafa abin da ya shafi irin physiology su suka fara magana a kai. Optics da ake da shi na physics su suka fara aiki. But unfortunately sai muka ɗauki ɗabi'ar gaggawan haramtar da abin da ba mu fahimce shi ba, yin fatawa babu ilimi, sai zama sai mu yi discouraging matasanmu daga yin abu. Gab in suka haƙura haramun ne, lokacin da aka gamsu halal ne, kuma duniya ta tafi ta ba su. Kuma ci gaba a duniya, in kuna so, sai kun zama proactive, sai kun wuce gaba, ba wai ku zo daga baya kuna bi ba. A'a, duk wanda ke so ya nasara a technology sai ya wuce gaba. Amma in dai kace wai sai an fara ka riƙa bin wasu, to ba za ka taɓa zama kai ake ji da kai a duniya ba. Dole sai kun bar yaranku sun tari aradu da ka sun yi al'imani, ba ma alkafura ba, sun san abu. Abin da yake da muhimmanci, in yara suka shiga harka, sai mu ce ku kiyaye dokokin Allah a ciki. Da ka hana yara yin wani abu, sai ka ce ku je ku kyara tsarinsa, abin da ya saba addini a yi avoiding ɗinsa, sai ku tabbatar abin da kuke babu riba, kada uncertainties ya yawa a cikinsa, kada kaza da kaza, sai ka ba su guidance. Amma in ka ce haramun ne, za a koma baya. In an koma baya, lokacin da za a farka a zo a yadda halal ne, kuma duniya ta tafi ta bar mu. Kuma duk yadda ka haramtar da abu, akwai lokacin da zai zama tarihi. Satellite television, satellite stations, malamai akwai wanda da duk sun ce haramun ne, iya nan a rubuce a takardu, na sha baku hujjoji a nan, ba sai na maimaita ba. Video camera wasu sun haramtar, ordinary hoto wasu sun haramtar, amma a yanzu baka ma san yaushe ake yin hoton naka ba. A bidiyon ma za a tsaye da shi a ɗauki hotonka daga bidiyo, ko ba za ka ɗauka ba hoto ba ne, saboda shi kansa bidiyo ɗin hoton ne dama, hoton ne ake haɗa shi sai ba da bidiyo na kan wannan. So akwai al'amura na addini da suke da harshe na sanin zamani, mu yi haƙuri mu bar waɗanda suka yi excelling a duniyance a zamanin su ba mu cikakken bayani, sai mu yi fatawa. Yanzu Majma'ul Fiqhil Islami ba sa fatawa, suna Jidda. Sakatare general ɗinsu Professor Sanu amini na ne.
Ko recently za su yi zama akan artificial intelligence, sanda ya mini waya yana neman yaushe zan zama free, suna so su haɗa zama akan AI, don tambaya ta yawa kuma ba a so a yi fatawa a kai sai an fahimci ya technology yake. Shekara da ta gabata ina Rabat. Rabat ISESCO ne. ISESCO shine kamar UNESCO na ƙasashen musulmai guda 54. Abin da ya kai ni wurin shine an yi charter na artificial intelligence na Muslim world. Zuwa na sati na guda, sun gayyaci as an consultant expert mu zo mu yi reviewing, mu ba su shawara yaya za a yi aiki da shi, me ya saba addini, me bai saba ba. It's very simple. Duka cikinsu ba mai yin alkafura ya fatawa sai an yi mai, sai an daɗe ana yi. A document ɗaya sai a samu malamai da masana kimiyya mutum 1000 su yi muraji'a tukunna su ba da matsayinsu. Amma mu a ƙasa irin tamu da yake babu ladabi na ilimi, duk matsala gabanin a fahimce ta, wata an haramtar da ita, wata an kafurtar da ita, wata kuma an wajabta ta. Gabanin ma masu ilimin sa baki, duk abin an riga an dagula shi gaba ɗaya, ya dagule. Ya kuma sai ana dagulawa, sai kuma a maida abin ya zama rikicin Barcelona da Real Madrid. Kawai ana so kai buɗe baki a ji wanne kake ciki, ko a maida shi jam'iyyar siyasa, ko fatin nan ko fatin nan. Haka ake ji, sai a gane to kai suwa yake goyon baya. Ba a duba ƙarfin hujjan kawai. Wanda ya ga ka goyi bayan abin da yake so ba zai ji dalili ba, kawai sai ce to wane ma iya tare da mu. Shi kuma wanda ba nasu ba ne ba zai ji ba, sai ce to waɗannan ai duk malaman duniya ne. To al'amura duka sun dagule na addini. Shi yasa yana da kyau mu riƙa sanin ladubba na saɓani. Saɓanin nan ko ƙara juna ilimi, tun zamanin da ƙur'ani yake sauka ma ana samun sa, amma bambancin mu da su, su sahabbai radiyallahu anhum da ilimi suke, mu kuma a yau da jahilci ake yi da kuma me, da son rai. Mutum ya fahimci gaskiyar ƙarara, amma ba zai dawo da baya ya warware ba. Ai ba wahayi ake maka ba. Duk abin da ka ɗauki matsaya ko labari ka bare bayyana ƙarya ne, warware shi. In fatawa ce baka san hadisi ba, aka ce a'a ta saba wa nassi, nassi ya inganta gashi nan a fili, sai ka dawo ka ce jama'a, ran nan da nace kaza ba haka ba ne, kaza ne. Wannan fa shine addini. Ba wanda ake masa wahayi, kowa zai iya daidai, zai iya yin kuskure. Min al-bahari aw rashfan min ad-diyami, dukkaninsu daga tushe ɗaya suka tsotsa, amma ga maganganu da dama na ilimi ko ba da son rai aka yi su ba. So ili abu na addini, in muna so mu takaita saɓani, daga cikin manyan abubuwa da za mu yi na farko, duk matsalar da ba mu da ilimi, ko mu almajirai ne, ko mu ɗaliban ilimi ne, ko mu malamai ne, ko mu manya-manyan shehunai ne, ko mu manya-manyan limamai ne, kar mu riƙa gaggawan magana da ba mu da ilimi na addini ko na zamani, har sai lokacin da muka samu cikakken ilimi. Na biyu, mu kauce wa son rai. Addini ba a yinsa da son rai. Kar mu mai da harkan addini ya zama kawai kare son rai ne. A'a, harkan addini kare addini ne, ba kare son rai ba ne. In kana hidimar addini, ka koyi kana iya haƙura da mutuncinka don addini ya karu. Kar ka damu da kare mutuncinka, kare addinin, Allah zai kare ka. Amma in kana addini suka ce wai mutuncinka za ka kare, sai Allah ya barka da wayanka. Ya zama duk inda ka zauna addinin shine a gabanka kake so a fahimce shi, ba kanka ba. In ka nuna aulawiyanka kanka ne, Allah zai barka da wayanka. Duk duniya babu wani wanda zai ƙi ka ya saukar da kai daga matsayin da Allah ya kai ka. Ba mutumin da ya isa ya so ka ya ɗauka ka, wani abu ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To in kana addini, ya zama hidimarka addinin Allah kake karewa, ba son ranka ba. Mafhum? Don haka ya ce da yawa za su tambaya me yasa wannan maudu'i din. Ya ce wa qad yas'alul ba'd, sashi suna tambaya me yasa ma za a yi magana akan topic na al-khilaf, saɓani bainal ulama, tsakanin malamai. To yanzu mu saɓanin ya zama hatta bainal juhal. Akwai malamin da ya karantar da mu 1990, kamar shekara 35 da suka wuce. Iya cikin nasihar da yake yi kullum sai ce kada masu ilimi su yawaita mujadala da jayayya da juna har su ba da ƙofa na jahili zai iya sa baki a matsalan addini. Duk lokacin da ya zama jahili zai saka baki a matsalan addini, ya ce to an walakantar da addini. Kuma wallahi haka muke ciki a yanzu. Duk girman matsala, wani zai je kwane yana bahasi mujalladi 10, 20, 30. Wani yana zaune a bakin hanya, har ga Allah ko bismillah ba zai iya rubutawa ba, ba zai bai fahimci komai ba.
Zai zauna a bakin hanya ya ci ɗan wake bashi, ya sha soɓaro da bashi, ya yi gulma, ya yi munafurci, ya yi annamimanci. Yana zaune, wani bawan Allah ya kwane na bahasi, idan ya fatawa yana ji sai ce, "Wallahi wannan ƙarya ne." In aka ja hadisi ya ce hadisin la'ifi ne, la'ifi ne. In aka buga waƙa sai ya ce, "To ai wane da ya gaya mana ya ja mana ma nafsi ne." Wato wai nafsi suke cewa, ba ma nafsi ba. To shine yadda al'amarin ya koma. Harka ta addini, in kana son ka tsira, duk inda ake jayayya kan matsalar da baka da ilimi, abin da ya fi sauƙi, in baka da ilimi, ka yi tawakkufi, ka yi shiru, ka yi tawakkufi, ka yi shiru, kar ka saka baki. Duk matsalar da take ta ilimi ne, ba ta son rai ba, kar ka saka baki a ciki. In ta son rai ka gani, in kana da dama yi nasiha, ka ce wannan matsala son rai ne, ba addini ba ne, saboda son rai yakan shiga addini ya ɓata addini. Mafhum? Na'am. Don haka, limadha hadha al-mawdu'? Me yasa wannan topic din? An ce mawdu'i shine topic. Me yasa topic din al-khilaf, topic din saɓani ko ƙara wa juna ilimi? Wa hadha al-unwan kuma, why this title? Topic daban, shi topic din shine al-khilaf, title din kuma al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, abin da ke kawo shi da kuma matsayarmu. To shi topic din al-khilaf shine topic, unwan kuma title shine al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, alladhi qad yakunu ghayruhu min masail ad-din ahammu min. Wani sai ya ce wannan topic din ai akwai matsalolin addini waɗanda suka fi shi muhimmanci, akwai al'amura da yawa na addini, inji Ibnu Uthaymin rahimahullah. Wani sai ya ce sun bi muhimmanci, ai da maganan sallah ake, ko maganan azumi ake, ko maganan kalmar shahada ake, ko maganan aikin hajji ake, ai sun fi muhimmanci, su arkanul Islam ne. To hatsarin shine in baka san ladabin sabanin ba, waɗancan ma ba za ka yi daidai ba, sai a yi ta gwara ka. A cikin sallah ma saɓani nawa ne? Wani in ya tafi ruku'i, wani ya tsaya, idan ya ɗago a ruku'i, wani zai mai da hannunsa ƙirji, wani zai sake. Wani tafiya sujada, wani zai je da gwiwarsa, wani zai je da hannunsa. Kuma dukkan maganganun magabata sun yi su, kuma kowanne akwai dalili. Wani zai yi sallama ɗaya, wani zai yi sallama biyu, sallama biyun ma fiskoki daban-daban, kuma kowanne akwai dalili a shari'a. Amma in baka sani ba, to sai ka mai da abin ya koma team ɗin Barcelona da Madrid. In ka ji an yi kaza, sai ka ce wannan ba namu ba ne, in an yi kaza namu ne. Kuma dukka watakila sun tabbata daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. But mu unfortunately duk wata matsala sababi ne na saɓani da raba kai. Mafhum? Ya ce walakin na hadha unwana, haƙiƙa wannan unwan ɗin, wato title na littafin, al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wa khassatan fi waqtina al-hadir, and particularly ya ce a wannan lokacin namu. Shi fara suwarsa akalla yau shekara 23 zuwa da 4 ne ya koma ga Allah. Amma ya ce a lokacin nan babu internet enough, dan wurare kaɗan kake samun internet a Najeriya. Mai iya yiwa a lokacin wanda suke da access to internet a Najeriya, mai iya yiwa ne ba su kai mutanen da ya kai 2,000 ko uku ba. Iya wurare ne ɗan takaitattu suke samu. Wani ma da dialing telephone ake a samu, wani a ɗan samu ɗan modem a riƙa yi da shi. Wani lokaci, wanda lokacin sai mun fita daga anguwa, daga jami'a, lokaci mun shiga can gari, za ka je ka ɗan samu ɗan intanet kai replying email ɗinka. But yanzu ya zama intanet mutane miliyoyi ke da shi. Mafhum? Ya ce to a wannan zamanin namu yashghalu bal kathir, yana shagaltar da zukata da yawa magana akan saɓani. Shi yasa malamai da yawa sun sha magana, sun sha rubuta takaddu akan koyon ladubban saɓani akan matsalan addini, ba wai matsalan son rai ba, kamar Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam na Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi. Littafi ne mai muhimmanci don ya ɗauke zargi akan manya-manyan malaman musulunci. Zaka ga wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, so za a ɗauke zargi. Kawai ka duba wa ya fi ƙarfin hujja, sai ka ɗauka, sai ka wuce. Amma ba wai dalili ka ce a nan muna tare da Malik, a'a mu za mu zagi Imamu Shafi'i ba rahimahullah. Ba a haka, ba ladabin ilimi ba ne. Waɗannan sun kai mataki na ijtihadi, wanda ya dace iya da lada biyu, wanda ya kuskure iya da lada ɗaya. So don haka a matsayin mujtahidai suke. Kuma shi saɓanin nan fa mu sani, Halitta ce ta ɗan adam, haka Allah ya yi mu. Inda Allah ya ga dama, duk duniya sai ya yi mu launin fata kala ɗaya, ƙasa ɗaya, yare iri ɗaya, kuma addini ɗaya. Amma sai Allah ya yi mu ƙabila daban-daban, launin fata daban-daban, addini daban-daban. Shi yasa ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Sai ya ce walidhalik khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina, kamar yadda yake cikin Suratu Hud, ƙarshen aya ta 118 da kuma 119. Allah ya ce mutane ba za su gushe ba suna saɓani da juna, wala yazaluna mukhtalifina, ba za a taɓa gushewa ba. Saɓanin nan, idan muna tare a nan wurin, wani a nan yanzu idan ana aka ce yayi yarensa, wani zai yi Fulatanci, wani zai yi Tangalanci, wani zai yi Kanuri, wani zai yi Yarbanci, wani zai yi Inyamuranci, wani Ibra ne, wani Igala ne, wani Shuwa Arab ne, yarurruka daban-daban ne, wani Tera ne, kowa da yarensa. Duka wannan saɓani ne. Mutum ne irin ka, ido biyu, hanci biyu, kunne biyu, amma idan yana maganan baka fahimtan komai. Kuma tare kuka tashi, amma daga ya canja harshe shi kenan sai ya tafi ya barka. In ka kunna ka takura kanka sai ka fahimci me yake faɗa, wani lokaci sai sa maka ciwon kai. Kuma shi yana fahimta, yana mayi, yana dariya, waɗanda suke ji suna dariya, amma kai ba abin da kake fahimta. Amma in ya juyo Hausa ko Turanci kuma sai ku yi ta yi tare. Duka wannan saɓani ne. Don haka halittar mu na da saɓani, to haka fahimta akwai saɓani a cikinta. Magabata sun saba kan masail da dama, amma yana da wahala ka ga rarrabuwan kai tsakaninsu. Amma mu a yanzu mun mai da saɓanin ya zama yayi, mun kai matakin da mutum fa musulunta zai yi, musulunta zai yi, sai rasa ina zai je musulunta. In ma ya musulunta ya fito, sai ya zo zai ce to ai can kan da ka je da ma baka musulunta ba da ya fi. Kuma musulmin ke gaya masa. Akwai wanda ya musulunta haka ya faru gare shi, ya je aka ce to ai da baka yin ba, ka je can ka karɓa, ka je can sun yi condemning ɗinka, ka je can ka karɓa, can sun yi condemning ɗinka. Duka me dalili? Rashin sanin adab ne. Duka wannan za mu karanta su a cikin littafin nan da izinin Allah. Mafhum? Tayyib. Ya ce wannan la aqulu min al'amma, ba wai ina cewa saɓani yana kawo rarrabuwan kai ko da matsaloli daga wajen gama garin mutane kaɗai ba, bal hatta min talabatil ilm, hatta waɗanda suke da'awar su ɗaliban ilimi ne. In an ce ɗalibin ilimi, daraja ce mai girma. A yanzu akwai waɗanda suke da'awar malinta ba su ma kai darajar ɗaliban ilimi ba. Mutum ya shiga da'awa bai haddace Ƙur'ani ba, bai fahimci tafsirin Ƙur'ani ba, ilmul wasa'il, ilmul ala bai je ya koye su ba, babu inda ya je koyi usulul fiqh, ba inda ya koyi mustalahul hadith, bai san qawaidul fiqhiyya ba, abin da ya shafi tafsiri bai san ulumut tafsir ba. Sai Ramadan ya zo sai ya buɗe, sai kawai ya bi kasusuwan wa'azi, sai ya zauna ya bugi wannan, ya zagi wannan, ya yi habaici wa wannan, ya yi ƙarya wa wannan, ya yi ƙazafi ga wannan, ya kafurtar da wannan, ya mushirinkatar da wannan, ya bid'antar da wannan. Haka zai zauna ya ɗauki wasu ya kai su aljanna, ya ɗauki wasu ya kai su wuta, kuma da sunan addini. Musamman a yanzu idan mutum ya waye gari bai fahimci karatu ba, to abin da ya fi sa mutum ya zama mai gauga'iyya, to sai ya zama ya fi tasiri. Shi ne ka fito ka tsine wa gwamnati, ka la'anci wane, ka la'anci wane, to sai ka ga an saurare ka. Saboda me? Saboda awam ba su san ilimi ba. In an ce a fitar da ƙarfin hujja ne, ba za ka iya yi ba, saboda duk inda ka je karatu guduwa kai ba, karatun bai ishe ka ba ka gudu. So shi yasa idan muna ɗaliban ilimi, mu zauna gaban malamai mu ƙoshi da ilimi, mu duba malamai da suke da tarbiyya da za su koya mana ilmummuka, mu yi karatun nahawu, mu koyi ilimin balaga, mu koyi usulul fiqh, mu koyi mustalahul hadith, mu koyi abin da ya shafi qawaidul fiqhiyya, mu koyi usulul tafsir, mu koyi al-jarh wa ta'dil, mu koyi an-nasikh wal mansukh. Ya zama mutum ya zauna gaban malamai ya tarbiyyantu da ilimi. Ka zama ka yi tamkini matuka akan ilimi. Duk wanda ya samu tarbiyya ta malamai, ko a gida ne na karatun zaure, Ko a jami'a ya yi karatu mai martaba, ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD a jami'a ta ilimi, ko a Saudiya ko a Azhar ko wani wuri mai kama da haka, za ga iya da ɗan ladabin ilimi kuma yana yi wa ilimi kara. Amma wanda bai yi wannan ba, to bai san ilimin ba. Kuma shi hatsarin ilimi, in dai kana samun sa everyday kake bincike, kana ƙara fahimtar kasawarka ne a cikinsa. Ba wai gamsar da kai kake malami ba, a'a, ilimin yana ƙaruwa kuma kana ƙara fahimtar rashin saninka ne. So ilimi yana buƙatan tawali'u, yana buƙatan ƙasƙantar da kai. In kana karatu, kar ka cewa duk duniya ba wanda ya kai ka. Ba a san wannan da malaman ilimi ba. Duk malaman da ka sani a duniya, su Sheikh bin Baz, su Ibn Uthaymin, su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, su Sheikh Salih Fauzan Fauzan, dukkan su sai su ce nahanu talabatul ilm, mu ɗaliban ilimi. Haka suke ga kansu. A cikin su ba mai cewa nahanu ulama, mu malamai, ba su faɗa, sai dai mu ɗaliban ilimi. Don me? Don karatun ya sa sun fahimci har yanzu su ɗaliban ilimi ne. Amma kai kana da yaƙinin malaman ne. Allah shi samu wanye lafiya. Ya ce wa zalika annaha kathrat fi wasa'il al-i'lam, saboda ya watsu a cikin kafofi na media. A wancan lokacin da yake magana, ya magana irin rediyo da talabijin. Yanzu kuma sai ka ce hatta da intanet, YouTube ne, Facebook ne, Twitter ne, Instagram ne, Snapchat ne, duka dai TikTok ne, ga sunan da yawa. Ya ce to abubuwa suna watsuwa. Nashrul ahkam, watsa hukunce hukunce. Wani idan ya yi fatawar sai kanka ya buga, in ku ya gama sai ce duk duniya a kawo wani malamin da isa ya zo ya buga da shi a nan. Wannan fa duk rashin ilimi ne. In kana da ilimi ba da maka ce duk duniya. Shi ilimi tawali'u yake karantarwa. Wallahi duk malamin da yake da ilimi tawali'u yake karantar da shi. Amma ba wai kawo duk duniya a je a kawo wani ba, ba ladabin ilimi ba ne wannan. In kana da ladabin ilimin, a cikin ƙauyen ku wani Allah zai bayyana masa wata matsalar da kai baka fahimce ta ba. Mai iya ka fi shi ilimi, amma Allah ya riskar da shi kan abin da baka gani ba. So ba ladabin ilimi ba ne ka ce duk duniya. A rashin ladabin ilimi da rashin sani yasa muke cikin kacaniya. Mutum ya ce shi haka Allah ya shi tun da yake a duniya bai da malami, kuma yabo ne. Wallahi akwai wanda ya faɗa ce ni a duniya ban da malami, ni haka Allah ya taimake ni ban da malami. In kwa ka san ɗalibi ya san ilimi kana wannan, to ka gama ajjarhu wa kanka. In ya zo gaban ka ma zai tashi ya tafi, saboda ba zai karatu gaban wanda bai da malami ba. Duka wannan ba ilimi ba ne. Ko mutum ya ce shi tun da yake a duniya bai taɓa canja fatawa ba, ba zai yi ban ana bincike, saboda ba wahayi ake maka ba. Hatta annabawa, kamar yadda za mu karanta, suna fatawa su canja. Annabi da Allah yake masa wahayi suna faɗan wani abu, fahimta su a kawo wani hukunci su canja matsaya. Sahabbai duka sun yi fatawa sun canja. Hatta manya-manyan sahabbai da suka fi kowa daraja ilimi sun canja. Mu'azu bin Jabal shine a'lamu hadhihi al-umma bil halal wal haram. Duk al'umman nan yafi kowa sanin halal da haram, yayi fatawa ya canja. Abin da ke da muhimmanci shine kar ka canja fatawa don son rai, ka canja fatawa don hujja da tafi ƙarfi ta bayyana gare ka. In don son rai ne kuma, wannan abun aibatawa ne. Sai dai ka canja don da hujjar da ka riƙe mai rauni ne, yanzu wanda tafi da ƙarfi ta bayyana. To wannan shine abun yabo. Mafhum? Tayyib. Yace don haka nashrul ahkam wa bathuha bainal anam, ana watsa hukunce hukunce, ana broadcasting ɗinsu tsakanin mutane ta hanyoyi na ada rediyo da talabijin, a yanzu kuma sai mu hada da intanet. Wa asbaha al-khilafu baina qawli fulanin wa fulan, sai aka wayi gari saɓani da ƙara wa juna ilimi tsakanin maganar wani akan sallah ko akan azumi wa fulan da maganar wani akan sallah ko azumi, masdar tashwishin, sai zama tushe ne na confusion, sai zama ya zama foundation ɗin sawa mutane rudani ne. Sai waɗanda ba su da karatu su ruɗe su rasa wanne za su ɗauka su yi. Wane ya ce kaza, wane ya tashi ya sa masa greda, ya zazzage shi, ya aibata shi, ya bid'antar da shi. To sai ka rasa wanne za ka ɗauka, kuma ba addini ba ne. A lokacin da za ka yi wa wani magana na kaɗi akan matsala, duba magabatan da suka rigaye shi. Mai iya fatawar da ya yi akwai sahabbai da suka yi, mai yiwa akwai tabi'ai, mai yiwa akwai atba'ut tabi'ina, mai yiwa zamanin su Imamu Malik, mai yiwa zamanin su Imamu Bukhari, mai iya yiwa zamanin su Sheikh Usman Dan Fodiyo sun yi.
Idan ka kalli wani saboda gabarka ko ƙiyayya ko saɓani da shi, sai ka jefa mar kalma mai muni, kana jefa ta faɗa kan waɗancan magabatan gaba ɗaya, don sun rigaye shi a kai. Shi sa mu riƙa yin kaffa kaffa gabanin ka yi magana mai muni ga wani, ka tuna magabatansa da ke kan fahimtar. Jifansa da za ka yi, kana jifansu ne. Don me dalili? Su suka rubuta, ya gani ya karanta. Kana iya cewa baka gamsu da dalilin ba, amma wannan kuma ba zai zama sanadin cin mutunci da ƙazafi da ɓatanci da me da mutum mushriki ko kafirtar da shi akan fahimta da yake da magabata a kansu. Mai yiwa cikin matsalar ma ba ta da alaka da kaɗaituwar Allah ko abin da ke kama da wannan. Maybe matsala ce da ke da alaka da sallah ko alwala, wanda akwai dalilin da kowa ya riƙe shi. Wannan kuma bai hana mu yi ƙoƙari mu duba menene ƙauli rajihi, saboda akwai arrajih, akwai almarjuh. So kuma dole mu duba menene rajihi, mu fi karkata zuwa ga abin da yake yafi ƙarfin hujja. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya zama maganar wane da wane sai ya zama tushen confusion, bal tashkik inda kathirin minan nas, bal ma yana sa kokwanto a zukatan mutane. Saɓanin ya yi yawa, an kai matakin da mutane sun zama masu kawai masu doubt, masu shakku a cikin addininsu. Maimakon a sa musu tabbas, sun koma masu shakku. Yau ya riƙe wannan, gobe an ce kaza ɗin nan bai halatta ba, ya koma. Jibi an zo an ce hadisin bai inganta ba, ya bari. Gata an zo an ce a ya inganta, ya koma. Sai a mai da mutane ƙwallon kafa. Shi yasa duk abin da za mu yi akwai dalilai da yawa. Mu kiyaye. Na farko, kar mu yi magana kan matsalar da babu ilimi. Na biyu, kada mu sa son rai a cikin fahimtar addini. Ko da wani ya saba da kai, in dai abin da ya faɗa hujja ne mai ƙarfi, mafi sauƙi masa kara ka yi shiru. Amma a yanzu akan duba wa ya faɗa ne gabanin a duba me ya faɗa. Wannan kuskure ne. Ana duba ƙarfin hujja ne, ba wa ya faɗe ta ba. Duk wanda ya ba da hujja, in mai ƙarfi ne, wajibi a karɓe ta, aiki da ita. Mafhum? Tayyib. Wala siyama min al'amma, particularly a wurin mutane gama gari, alladhina la ya'rifuna masadir al-khilaf, wanda ba sa iya gane tushen saɓani ko tushen ƙara wa juna ilimi, ba sa bambancewa. Walihadha ra'ait, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah ya ce saboda haka na ga, wa billahi asta'in, neman taimakon Allah nake. Duk abin da za ka yi a duniya, nemi Allah ya taimake ka. An atahaddatha fi hadha al-amr, ya ce na ga ya dace na yi magana akan wannan al'amari, allazi wanda lahu fi nazari, a fahimta ta, inji malam, sha'anun kabir, yana da sha'ani mai girma, inda musulmi na auren musulmai. Karantar da mutane yaya saɓani yake, yaya ladubban fahimtar addini take, me yake kawo shi, yaya muke mu'amalantar juna da shi, ya ce yana da matuƙar muhimmanci a wurin musulmai. In ba haka ba, sai mu mai da mutane ƙwallon kafa, a yi ta buga su akan abin da bai kai haka ba, a yi ta mai da fahimtar addini kamar team ɗin ƙwallon kafa: mu ɓangare kaza muke, ba ma kaza, mu ɓangare kaza muke, ba ma ɓangare kaza. Har mutum ya je musulunta, a bashi kalmar shahada, ka ce ai musuluncinsa bai yi ba. Akallan an bashi kalmar, jawo shi kusa da kai ka gyara masa, amma ba ka kore shi daga addini ba gaba ɗaya. Ba haka ya dace mu riƙa yi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka mu kiyaye cewa wannan ikhtilaf abu ne wanda yake ba makawa gare shi. Yadda halittar mu ke da saɓani, yaren mu ke da saɓani, fahimta ma haka ne. In ka rubuta 9, wani ya ganta a tsaye 9 ne, in ka kalle ta da ƙasa kuma menene? 6 ne. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Cikin suratul Rum ko aya ta 22 zai zama ko? Na'am, aya ta 22. Kaga Allah ta'ala ya ce daga cikin ayoyinsa ne halittar sammai da ƙasai da kuma saɓanin harsunanku da laununnukanku. Harsunan nan kala-kala ne, saɓanin harshe. A wajen yare akwai saɓani: wane Balarabe ne, wane Bahaushe, wane Fulatani, wane Kanuri, wane Bayarabe, wane Ibra, wane Ibo. Misali, akwai saɓani. Wani idan ka ji muryarsa kana bambancewa da wane. Wanda ya san yanzu ko audio ka kunna, sai ya ce to ai Pantami ne ke magana, ba sai ya ganni ba. Kana jin wannan sai ka ce a malam wane ke magana, wane a shek wane ke magana. Misali ne duka, waqtilafu alsinatikum din ne, ta inda ba ku ga juna ba kuna iya bambance juna da muryar juna. A cikin nan kana iya bambance daga kaji ka ce wannan ban san waye ba amma namiji ne, wannan ban san wace ce ba amma mace ce. A nan ma sai ka gane.
Allah ya ce wannan ayoyi ne ga masu ilimi. Allah bai halicce mu mu zama fahimtar mu ƙwaya ɗaya ba ne. Duk duniya akan kusan komai akwai nau'in saɓani. Shi yasa Abu Tayyib al-Mutanabbi yana faɗa cikin Diwanul Mutanabbi, yana cewa takhalafa nasu hatta lattifaqa lahum illa ala shajabin wal khulfu fi shajabi, wa qila takhlusu nafsul mar'i salimatan, wa qila tashraku jismul mar'i fil atabi. Yace mutane sun yi ta saɓani a duniya har aka waye gari babu wani abin da aka yi ittifaki a kansa. Yace sai dai a kan rai, ran ma sai aka zo aka yi saɓani a kansa, shi rai da ɗan adam ko na halitta. Wasu suka ce idan mutum ya mutu jikinsa yana ruɓewa da ran ne, wasu suka ce a'a, ana zararin baya lalacewa da gangan jiki. Ya ce to anan ma an saba. Don haka halitta ce ta ɗan adam, akan sallah ne, akan azumi ne, kowa akwai hujjar da zai dogara da ita. Amma mu kiyaye, na farko kar mu dogara da hujja a jahilci, sai da ilimi. Na biyu, mu kauce wa son rai. Saboda me? Ba yadda za a yi mutum ya kawo maka aya ƙarara da hadisi ingantacce ƙarara ka ce kai fahimtan ka kaza ne. Ba haka ba ne, ba zai iya yiwa ba. Dole ka sallamawa masadir na shari'a. Mafhum? Tayyib. Inna min ni'matillahi tabaraka wa ta'ala ala hadhihi al-umma, yana daga cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan al'umma tamu, annal khilafa, mafiya yawan ƙara wa juna ilimi da saɓani, bainaha, tsakaninta, lam yakun fi usuli diniha wa masadiriha, bai yawanci bai kasance akan usul na addini ba. Usul na addini yana da matuƙar karanci kaga saɓani. Arkanul Islam, arkanul iman, arkanul ihsan da kuma tushen addini, yana da wahala ka samu saɓani akan Ƙur'ani ko hadisi. Amma ba a ce babu ba, akwai wanda yanzu bai da Ƙur'anin ba, yana da awar musulunci, amma a wurinsa Ƙur'anin nan is not complete. To ai kaga wannan baka maganan saɓani da shi, al'amarin ya wuce saɓani. Saboda me? Saboda dukkan addinin asalin tushensa Ƙur'ani ne. To shi ya ce bai yadda da shi ba. Duk wanda ai akwai masu fahimtar rashin yadda da Ƙur'ani, wasu na ga sahabbai sun ɓoye wasu ayoyi, sun yi ciwa-ciwa. Duk wanda ke da wannan kuma ba a sa shi a cikin lissafi. Wannan in ka sa shi, kai ka sa kanka a damuwa, saboda mutum ya faɗa shadda ne a cikin kashi kuma ya ce ana tofa masa yawu. So duk mutumin da daman tun asali ya ce shi bai da yardan Ƙur'ani ba, ko yake kan fahimtar wannan, ko da ya maka taƙiya ya ɓoye gaskiya, wannan ba za ka yarda da shi ba, saboda wannan asalin tushen addini ne. Saboda ana saɓani ai ana mai da shi ga Ƙur'ani da sunna ne. To sai ce bai da Ƙur'ani ba, to ina za a mayar masa? Asatirul awwalina? Ba zai ame da shi zuwa ga wannan wurin ba. Mafhum? Tayyib. Wa inna ma kana al-khilaf fil ashiya la tamassu wahdat al-muslimin al-haqiqiyya, wa huwa amrun la budda an yakun. Mafiya yawa akan samu saɓani ne akan abin da asali a cikin al'amura da ba sa shafan asalin tushen haɗuwan al'umma. Duk wanda ya zo ya ce maka bai yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin annabi ba ne, kaga ba maganar musulunci a zo a yi magana da shi akan addini, don in ka ja hadisi bai yarda da shi ba. Wanda ya ce maka bai yarda da Ƙur'ani ba, ko bai yarda da ingancinsa ba, ko kuma yana ga akwai abin da Ƙur'ani bai cika ba, wannan ba maganar saɓani, addini ne bai yarda da shi ba. Ko kuma wanda ya ce maka dukkan maganganun fiyayyen halitta ba su da amfani wajen fassara Ƙur'ani, sai ka ce to maganar wa za ta fassara Ƙur'ani? In ya raba ka da cewa kar ka ɗauki hadisan manzon Allah a fassara Ƙur'ani, to iya so ka ɗauki maganganunsa ne, saboda ba dama Ƙur'ani ya fassara kansa. Sai ka ce kar mu ɗauki tafsirin Annabi, sai mu ɗauki nawa naka kenan? Mu yi wa kanmu adalci. Mun yadda ka ce a bar hadisai, an bari, to wa zai fassara mana Ƙur'ani? Mu yi wa kanmu tambaya, wane ne zai fassara mana Ƙur'ani din? Dole mu amince Ƙur'ani yana da inganci, babu aya ta kuskure a Ƙur'ani, sannan babu naƙasu a Ƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce nahanu inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Rashin yadda da ingancin Ƙur'ani ƙaryata wannan aya ne ta cikin Suratul Hijr aya ta 9. Dole ka amince Ƙur'ani dukkaninsa gaskiya ne. Ana iya samun bambancin fahimta a tafsiri, amma wani ya ce wannan ayar ban yadda da ita ba, ko kuma akwai ayar da ya dace akwai ta amma yanzu ba mu ganta ba, an cire, to wannan matsalarsa mai girma ce. Mafhum? Tayyib. Dole ka amince Qur'ani ya cika, ingantattun hadisan manzon Allah ingantattu da suka tabbata ingantattu, wajibi a yi aiki da su.
Sannan kuma in an zo fassara Ƙur'ani, ana gabatar da fahimtar magabata akan fahimtar 'yan baya, don magabata sun fi mu tsoron Allah da ilimi, kuma zamaninsu ya fi ƙarancin son rai. Ƙarancin son rai yana da yawa a zamaninsu. A yanzu son rai yayi yawa. Kuma suna daga cikin da yawansu alƙurun al-mufaddala, ƙarnunnuka masu falala waɗanda suka rigaya. Duk da haka akan samu wani lokaci 'yan ɗan saɓani kaɗan-kaɗan da ke da alaƙa da fari'i na usuli, amma ko a nan magabata bai sa sun kafurta juna ba. Min babil misal, ru'yatullah, ganin Allah. Fiyayyen halitta, magabata sun yi tarayya ya ga Allah, amma da ido ya gan shi ko da me? Na'am, ko da zuciya? In ka ɗauki na Aisha radiyallahu anha, shine bai gan shi da ido ba, amma Ibnu Abbas fa fahimtarsa ya gan shi da ido. In ka duba Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam rahmatullahi alai, a mujalladi na 3, namba na 386 da kuma 7, yayi magana a kai min babil misal. So kaga tsakanin na Aisha radiyallahu anha da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu sun yi tarayya akan ganin Allah, amma sai suka saba shin da ido a gani ko ba da ido ba. Amma ba ka da nassin na Aisha ta kafurta Ibn Abbas ko shi ya kafurta ta, dukkanin sai mu ce radiyallahu anhu. Mafhum? Duka wannan iya da muhimmanci. In ka duba littafin Sharhu Itiqadi Usuli Ahli Sunna, a nan ma za ka ga Imamu Lalaka'i rahmatullahi alaihi yayi maganganu akai akan ru'yatullah, al-khilaf bayna Aisha radiyallahu anha wa Ibn Abbas radiyallahu anhu. Misali, a shafi na 901 zuwa 902 akwai hujjoji da dama. So waɗannan duk mai ke bayyana mana, hatta magabatanmu akwai al'amura da suka saba da juna, amma wannan bai taɓa so addini ba. Akan sallah sun saba, hadisin la yusalli ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku ya kuskure yi sallah sai a Banu Quraiza. Gashi Bukhari da Muslim, iya Muslim, hadisi na 1777, Annabi ya ce kar ku kuskura ku yi sallah sai kun isa Banu Quraiza. Sai lokacin sallah yayi, wasu suka ce mu za mu yi sallah, wasu suka ce a'a, mu sai mun isa Banu Quraiza, don fiyayyen halitta ce kar a kuskura a yi sai an isa. Sai na farko suka ce a'a, mu fahimtar mu ya ce kar mu balla asar ta yi sai mun isa garin, amma in ta kama mu a hanya ai ba a jinkirin sallah. Wasu suka yi sallah akan hanya don fahimtar su da hadisin an ce mu yi sauri ne, amma duk saurin mu kuma rana ta faɗi tana neman faɗuwa, bari mu yi sallah. Wasu kuma suka ce a'a, zahiri cewa kar mu yi sallah sai mun je, mu ba za mu yi ba sai mun je. Dukkanin sun yi ijtihadi, ba wanda ya da Annabi ya ce kai batacce ne, amma nassin guda ɗaya ne. Da wannan nassin wasu suka yi sallah akan hanya, da wannan nassin wasu suka ce a'a, mu sai mun je za mu yi me? Za mu yi sallah. Wannan akan sallah fagen da ke arkanul Islam, amma babu inda aka ce ga group din na Aisha sun kafurta wannan group din, ko kuma ga group din sahabbai wannan sun kafurta wannan, ko wannan sun yi wannan kaza. Me dalili? Saboda matsala ce da ba ta da alaka da itikadin su, fahimta ce ta nasi, kuma kowa da nasin ya dogara. Abin da ke da muhimmanci in za mu yi saɓani, na farko da muna da ilimi akan matsala, isasshen ilimi. Na biyu, kar mu kuskura son rai ya shiga cikin maganar mu. Ta ɓangaren da kake duba waye faɗa gabanin ka yadda ko baka yadda ba, kullum fara duba ƙarfin hujja. A musulunci fa Iblis ya yi fatawa an gaskata shi. Bilkis da ke bautar rana ta yi magana, annabin Allah ya gaskata ta. To me saura a yanzu? Mu riƙa koyan ladubba na fahimtar addini da kuma ibada ta addini. Allah shi ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Yayi muke da lokaci? Na lokaci yayi? To malam ya ce za mu tashi akan waqadi ajmaltul anasir allati uridu an atahaddath anha bima ya'ti. Zai zama insha Allah ta'ala darasi na uku kenan a littafin ko? Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ya rayar da mu akan daidai, ya haɗa zukatanmu akan daidai, ya rayar da mu akan addininsa ingantacce, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, ya sa karatu da muke zama hujja gare ba hujja akan mu ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam. Amin amin.